Hadiza Gabon ta sa an kama Zahraddeen Sani cikin daren jiya. Bayan martanin da ya maida mata na maganganun da ta yi a kan Kannywood. A yammacin yau ranar jajibirin babban sallah 2024, ita kuma Rahama Sadau ta sa aka saki Zahraddeen Sani daga police station. Wata majiya kuma tana nuna cewa Yarima Shettima, mijin tsohuwar jarumar Kannywood wato Fati Ladan, shi ne ya saka aka saki Zahraddeen Sani tare da kiransa da kiran Hadiza Gabon ɗin, ya zaunar da su a falonsa kuma ya yi musu sulhu suka sasanta a daidai lokacin, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Tun da farko dai kun ji jaruma Hadiza Gabon ta aika 'yan sanda a daren jiya sun kama jarumi Zahraddeen Sani bisa maganganu da ya yi da ya maida mata martani akan maganganu da ta yi kan Kannywood. A yau kuma Asabar June 15, 2024, ita kuma Rahama Sadau ta saka aka saki Zahraddeen Sani. Shin a cikin jaruman biyu, Hadiza Gabon ko Rahama Sadau, wace ce tafi ƙarfin iko kenan? Ita dai Hadiza Gabon ta sa an garƙama Zahraddeen Sani, ita kuma Rahama Sadau ta saka an sake shi. Capacity kan capacity kenan. Wannan shi ake kira gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sharhin comment section domin mutane su amfana su kuma bambance tsakanin aya da tsakuwa. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye na gaba. Zahraddeen Sani, muna maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kiyaye ka, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ita kuma wacce ta aikata wannan mummunan al'amari, Ubangiji Allah ya sa ta gane gaskiya, Allah ya sa ta gane tozarci ba abun yi ba ne, Allah kuma ya sa ta gane tozarta ɗan adam ba abun yi ba ne. Muna muku fatan alkhairi duka daga kai har ita, ita kuma jaruma Rahama Sadau da ta yi wannan aiki na alkhairi, Ubangiji ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara faɗaɗa rayuwanta, Allah ya ƙara mata ɗaukaka da lafiya da nisan kwana. Mai sauraro, kada ka manta kana tare da tashar Viral Kannywood TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka taimaka ka dangwala mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma ka jima kana bibiyan mu, to don Allah don Annabi ka taimaka ka dangwala wannan bidiyon alaman liking, sannan ka yi mana share a kafafen sada zumunta. Muna godiya.